Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana sai na Ahmad Keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani website wanda zai baka dama ka ɗauko kowace kalar game ta kwamfuta ba tare da ka biya kuɗi ba, sannan kuma ba tare da ka je kasuwa an ci kuɗin ka ba. Akwai hanyoyi kala daban-daban da na nuna wanda ka iya ɗauko game kowace kala ta kwamfuta wadda ka amfani da ita a kwamfuta ka, irin su Call of Duty, su GTA da sauransu haka. Ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, zai ci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake siyarwa. Amma kuma za ka idan ka ziyarci wannan website ɗin, dole sai ka biya kuɗi sannan zai baka dama ka sauke wannan game na kwamfuta ka sannan ka amfani da ita. Idan kuma baka da wannan kuɗin ko kuma baka san da ka download ba, dole sai dai ka je kasuwa ka biya kuɗi sannan a tura ma. Na kawo mana wani website wanda ka iya amfani da shi, za ka iya downloading kowace kalar game wadda ka sauke ta a kwamfuta ka kai amfani da ita a kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba. Da kuma wani application da zai baka dama ka rinka extraction ko in ce unzip ɗin kowane file wanda ka ɗauko shi daga online ko kai downloading, musamman irin game haka wadda ka amfani da ita a kwamfuta ko kuma a waya baki ɗaya. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to a mana alamar subscribe, sannan ka bar like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. A wannan website din da zan ajiye muku link din website din da kuma link na application din. Idan a Facebook kake kallon bidiyon, a sama za ga na ce ga link din, sai ka taba. Haka zalika idan ka buɗe wajen comment ma za ga na ajiye link din, sai ka taba, shine zai baka dama kai download din application da kuma sunan website din baki ɗaya. A YouTube ne shine ka duba wajen da suke wajen da wajen comment, shi ma sai ka taba kai download na application din, sannan ga sunan website din da kuma ƙarin bayani akan website din baki ɗaya. So bayan ka buɗe website din, kamar da kuke gani, wannan website ne zai baka dama kai downloading kowace kalar game a kwamfuta ka idan kana buƙata. Yadda na faɗa muku, da yawan gaske za ga akwai website kala daban-daban da zai baka dama kai downloading game, amma kuma dole sai ka biya kuɗi wadda ka amfani da ita a kwamfuta ka. Shi wannan website din zai baka dama kai downloading kowace kalar game wadda ka amfani da ita a kwamfuta ka ba tare da ka biya kuɗi ba. Yanzu misali, da zarar ka zo daidai kalar game da ke so ka amfani da ita, kawai sai ka taɓa ta haka. Kana taɓa sai ka jira za ta buɗe. Amma kuma za ga wannan website akwai talla da yawa. Ina ga idan ba ku manta ba, na muku bayani a yanda ake irin kashe kowace kalar talla ta website. To abin da aka amfani da shi kenan. Normal idan misali ya nuna ma talla, sai ka minimize ɗinsa, sai ka koma cikin website ɗin, shine zai nuna ma asalin game ɗin haka. Bayan nuno ma, zai ma bayani akan game ɗin baki ɗaya, yanda aka yi downloading da kuma dukkan wani abu da ya danganci wannan game ɗin. Bayan suka je ƙasa haka, bayan ka je ƙasa za ka yi aji ma file ɗin da aka yi download wanda aka amfani da shi. A nan za ka go file, sannan akwai feature, sannan akwai data note. Ya danganta da yanda file ɗin yake. To normal dai mun san da ake downloading game, za ka go file ɗin nan, sai ka taɓa download ɗin nan, download here. Ka zo daidai inda aka rubuta ka a ƙasa, za ka download here, sai ka taɓa. Yanzu misali bayan ka taɓa, sai ka jira zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma, sai ka ɗan yi ƙasa, kana ƙasa a nan za ga download. A nan za ga download. Duka website na akwai talloli, to sai ku amfani da application da na ce muku yana kashe da talla, sannan kuma da VPN ɗin na nuna muku wanda yake kashe talla. To bayan ya nuno ma nan za ga sunan game ɗin, sannan kuma nan za ga download ɗin nan. Bayan sai ka taɓa download ɗin. Kana taɓa, saboda ni ba sauke ta zan yi ba shi yasa ban taɓa ba. Kana taɓa shi ne zai baka dama sauke wannan game ɗin, sannan zai faɗa ma gig ɗin da wannan game ɗin za ta yi. Dama mafi yawanci za ga kwamfuta ake downloading ɗinsa. Normal misali, ko da ce baka da kwamfuta kuma ko da ce baka iya connecting ɗin kwamfuta ɗin wadda aka yi shiga browsing ba, za ka yi downloading a wayarka, bayan ka tura cikin kwamfutar taka. To normal na kwamfuta ne shi ma nan suka ziyarci website ɗin. Bayan ka ziyarta, kawai shi ne website ɗin zai buɗe ba shi ne kawai sai ka taɓa downloading ɗin. Kana taɓa downloading ɗin, amma shi wannan file ɗin bai zo a normal game ɗin ba kuma a wannan file ɗin. Duka wanda suke downloading a online, musamman game game ko kuma irin waɗansu document haka, sun sani idan za a yi downloading wani abu, normal ba game ɗin ko kuma file ɗin yake zuwa ba, dole sai ka yi zip ɗinsa. Akwai wannan application ne, shine zai baka dama ka unzip ɗin kowane file wanda ka sauko ko kuma ka yi downloading sa a browser ko kuma a wani website wanda ka yi downloading na game ne ko kuma wani document haka. Saboda haka wannan application ɗin da kuma sunan website ɗin sai ku duba, za ku na ji muku za su baka dama ka yi unzip ɗin kowane kalar file, musamman game haka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma da share. Nagode.